Ba ne kawai na baya ba kwa ji? To ai bacci ma suke, baka gani ba? Masu bacci to su tashi ma sai daga murya. A duk abin da ya kamata a faɗa, waɗannan shugabannin nawa guda biyu sun faɗa. Na farko, ana tuna mana cewa muna Madinar manzon Allah. Da fari mu sani dukkan Madina, zuwa Madina a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya cikin farillan haji, baya cikin rukunai, baya cikin sunnoni. To amma me yasa ake zuwa? To ai sai a ce maka duk abin da yake shine farillar, shine rukunin, shine wajibin, shine sunna a hajjin, ba dan da Annabi Muhammad ba, ai baka san shi ba. Ƴan uwa, kaga duk da muke nan da ƙwayar imani a zuciyarmu, ba dan da Annabi Muhammad ba, da muna nan yanzu wani abu muke bauta ba Allah ba. Annabi alaihi salatu wassalam, kana wata uwa duniya, Allah ya zaɓe ka cikin ɗaruruwa dubbai miliyoyi, ya baka dama ka zo ka yi aikin hajji. To ai ba sai an faɗa maka ba, biyo ka gaida Annabi Muhammad. Duk ibada, kowace ibada, sharaɗin ansuwarta sai an gaida Annabi Muhammad. Bari mu fara. Yau idan mutum zai shiga musulunci, idan ya zo zai shaida la ilaha illallah, ba Allah ba ya shaida samuwar Allah ba, ya shaida Allah ne makaɗaici da ibada, amma ba tauhidin shi bai yi ba sai ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ya shigar da Annabi Muhammad. Idan sallah za ka yi, tun daga kiran sallah sai ka faɗa Annabi Muhammad. Tun daga in ka zo iqama sai ka faɗa Annabi Muhammad. Duk in kai raka'a biyu to sai ka zauna ka gaida Allah, ka gaida Annabi Muhammad. Attahiyatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka. Sannan sai a yi sitamfi sallar naka yayi. Idan zaka sallame bayan raka'a biyu, idan zaka tashi ka ƙaro raka'a ɗaya kamar magriba, ko zaka tashi ka ƙaro raka'a biyu kamar isha'i da azhar da asar, aha dai sai ka gaida Annabi. To ashe aikin haji da ake zuwa a ziyarci Annabi Muhammad, kar ka damu da cewa baya cikin rukuni, ai ya kamata a zuciyarka ka ji ya ma rukunin ai. To muna garin Annabi Muhammad. Malamai sun gaya mana na dubban zaman gari. A kula da sallah a cikin masallacin manzon Allah. A girmama mu'amalar da za a yi, ka ji a ranka cewa waɗannan mutanen musamman Allah ya zaɓe su su zama su ne mazauna garin Annabi Muhammad, su ne maƙotan manzon Allah. To kaga ku girmama su da kyautata mu'amala da su ba dan su ba ne, dan mai gidansu ne Annabi Muhammad. Sannan kamar yadda dakta ya faɗa, a raya lokuta bayan sallah, a raya su da ibada, musamman salatin manzon Allah. Yawaita salatin Annabi Muhammad. Duk ibada. Wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ni mutum ne mai yawan ibadoji, ina kuma yanke wani lokaci na ina sanyawa ya zama salati a gare ka. Dan haka ina sanya kashi ɗaya cikin huɗu na lokaci na zama salati a gare ka. Annabi ya ce yayi, amma da zaka ƙara da sai yafi. Sai ce to in sanya sulusi ɗaya cikin uku, ya ce yayi, amma in zaka ƙara da yafi. Ya ce in sanya rabi, ya ce yayi, amma in zaka ƙara da yafi. Sai ce ya Rasulullah, zan sanya lokaci na duk ya zama salati a gare ka. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce izan tukfa hammak wa yughfar dhanbuk. In dai ka raya lokacinka da yi min salati, wannan ba sai a Madina kawai ba, har a garin ku Taraba. In dai ka raya lokacinka da yi wa Annabi salati, manzo Allah ya yi maka alƙawarin abu guda biyu. Kaga damuwa ba kai ba damuwa har abada. Allah zai yayi maka haka Annabi Muhammad ya faɗa. In dai zaka yawaita salati Annabi Muhammad, to Allah zai yayi maka damuwa.
Sannan ya ce wa yughfaru dhanbu, za kuma a gafarta maka zunubinka. Yawan salatinka da manzo Allah ba zai bar ma zunubi ko ɗaya ba. Haka a yawaita salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kuma a yawaita addu'a kamar yadda Dakta ya faɗa. Idan mun gama zaman Madina, za mu tashi daga nan, za mu tafi Makka. Daga inda ka fita daga nan, ya kai Alhaji, ya ke hajiya, za a je inda ake cewa Zulhulaifa. Bara na yi notisin wasu abubuwa da yawa a Zulhulaifa, wanda har yasa na rubuta rubutaccen iktirahi na ba shugabannin hukumar NAHCON cewa ya kamata kowace mota alhazai da za ta tashi daga Madina zuwa Makka a tabbata an samar da malami ɗaya a ciki, wanda duk motsin da za a yi zai ce wa alhazai nan wuri kaza aka zo, ga abin da za a yi. Kuma abin da ya ɗaga mun hankali a bara, mun zo Zulhulaifa, alhazai da yawa suna bi suna tambaya me ake a nan, me za a yi, ba su sani ba. Amma ba nan ne za a ɗauki niyya da haji ko umra. Nan ne fa in aka bar niyya a nan ba an samu matsala. Da Allah dan uwa na bandarawo, sanuwa nawa ka sai da ka taho? Ila biyu uku, ila wani ya sai da buhun wake da yawa, ila wani ya yi asusu na shekaru. Daga nan Zulhulaifa ne zai determinin hajin ya amsu ko bai amsu ba, umra ta amsu ko bata amsu ba. Dan in ka bar niyya a wurin an samu matsala. Dan haka ina roƙo a muhimmanta wannan ƙwarai. Sannan a riƙa ba alhazai dama. Ni da ra'ayina ne wannan zuwan da aka yi, Allah ya taimake ku. Da ra'ayina ne ba wa'azi za ce bi ba. Abinda za a ce a ba alhazai dama su yi tambayoyi akan abin da ya shige musu duhu na ibadar da za su je su yi. Me ka sani, menene baka sani ba, wani abu ne yake da ɗan gargar a cikin iliminka, a rashe ɗin shi. Da haka sai ya fi. Amma tun da ba a ba da wannan damar ba, ina tunatar da mu cewa idan muka bar Madina, tafiya ta ɗan mintoci za mu je Zulhulaifa. Zulhulaifa a nan ake buƙatar Alhaji ya cire kayan shi na gida ya yi wanka. Idan ya yi wanka, in yana da farce ya gyara, sunna ne. In yana da gashin hamata ko jikin shi dai ya tsaftace. Kafin ya yi niyya ya shafa turare a jikin shi ba laifi, sunna ce daga sunnonin manzon Allah. Kawai dai tufarka na ihram din, wannan libasul ihram shine ba za ka shafa masa turare ba. In har ka shafa masa turare sai ka canja wani. Domin wani ya zo da wars a jikin wannan din shi, akwai turare a jikin ihram din shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka wanke ko ka canja. Saboda ba za ka saba, ma za ka shafa a jikinka, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sai da yi wannan. Yayi wanka, ya gyara kanshi alaihi salatu wassalam, ya shafa turare a jikin shi, sannan sai ka daura ihram. Mata ba ku da buƙatar daura ihram, amma maza su suke daura ihram. Duk wani abu ɗinkakke za ka cire shi, kar ka yi ta wani babbar bari. A'a, babbar bari ya zo zai ɗaura ihram, sai aka ɗauki wannan ‘yan zannuwan guda biyu aka bashi, ya ɗaga wannan, ya ɗaga wannan, aka ce ya cire duk kayan shi ɗaura waɗannan guda biyu. Shi babbar bari ne. Eh, shi babbar bari ne. Sai ya ce to ina wandan? Sai aka ce ai ba a sa wando. Sai ce kai, ni fa rashin kunyar ta bata kai haka ba. Eh, ya ce a garinmu ma ban yawo sangala ba, ba na zo garin Allah ina yawo sangala ba. So da haka za ka cire kowane sutura ka sa waɗannan, shi kanshi akwai buƙata a ɗanyi rihazal na ya ake naɗa harami. Da shi a nan kusa, da na gwada, saboda na san da yawa za su buƙata. Ok, an nuna ko? To shikenan. To idan aka ɗaura sai a yi nafila a nan masallaci, ƙaton masallaci ne zaka iske. Idan ka iske sallar farilla, in ka iske sallar farilla, an yi farilla da kai, misali ka zo ka iske ana azhar ko ana al'asar, sai ka bi jam'i. Bayan duk ka gama shiryawa, ka ɗaura libasul ihram, sai ka bi jam'i.
An sallame sai ka ɗauki niyya da umra, tunda mafi yawa alhazan mu ta mutu suke yi. Dan haka a nan za ka yi niyya da umra ne kawai, ba da haji ba. Haka ne alhazan Taraba ma ta mutu ne ko? So za ka yi niyya da umra ba da haji ba. To idan an gama sallar farilla ba sai ka yi nafila ba. A nan sai ka yi niyya, ka yi niyyar yin umra da fatan Allah ya amsa maka. Na faɗa da Hausa ba ko iya Larabci ko duk ɗaya ne, niyya muhallinta zuciya ne. Sai ka ce labbaik Allahumma umratan, sai ka yi talbiya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk wa laka wal mulk la sharika lak. Talbiya wanda bai yi ta ba ka ji da kyau. Wanda ya daura ihram har ya je ya gama umra bai talbiya ba, to sai ya yanka. Amma idan kai koda guda ɗaya ce ka sauƙi, amma kuma kar ka ji na ce koda guda ɗaya shikenan sai kai ɗaya kai shiru. In ana ta tafiya an so ka yi ta yin talbiya bakin gwargwado, kuma kar ka yi ta yi har ka gaji. Mafi yawa idan mota ta hau tudu an so ka sabunta talbiya, in ta gangara ka sabunta talbiya, in kun yi kiliya ka sabunta talbiya, haka ne har a shiga Makka. Idan aka shiga Makka ana yanke talbiya daga shiga Makka a wani ƙauli. Wasu kuma sun ce sai ka shiga har cikin haram. Akwai ƙaulin ma da ke cewa har sai ka je muhazatul Hajar al-Aswad zaka fara dawafi sannan ka yanke. To amma dai maganganu ne, ko daga shigar ka Makka ka yanke talbiya shikenan yayi. Za a je hotel a aje kaya, amma duk wani abu da ba na dole ba bayan ka aje kaya, in kana buƙatar sake wanka ba laifi, sake wanka, sake sa kayanka ka tafi, sai ai maza a fita haram. Akwai wani abu da da yawa alhazai suna yi na kuskure. Idan ka je hotel a Makka, kar ka yarda ka fita zuwa harami ba tare da an baka ɗaki ba, an baka ɗan awarwaran nan da zaka sa, ko an baka biƙaƙa, an baka wani kati wanda ke nuna cewa ko ka bata, duk wanda ka samu ka nuna ma wannan katin zai ce hotel ɗin wuri kaza ne. Bara mun haɗu da wata baiwar Allah, sun shigo, ‘yan Adamawa ne, ‘yan uwanmu ce Bafulatana, Allah saka mata da alkhairi. Sun shigo kafin a bada ko minti na yayi ne, tabi na yayi ne. Wannan wato yana faruwa da yawa. Idan ka je Makka ka bace, wallahi ka zama abin tausayi. Musamman in baka da wani abu da ka dogara da shi zaka nuna wa wanda ya sani ya taimake ka. Sannan akwai wurare point point da aka aje wanda za a ce Irshadu Taihin, akwai sahara, ka sani ne? Da yawan mu ba mu iya larabci ba. Ila bokon ma wasu mu daga karkara muka fito ba mu iya karantawa ba. Dai idan an rubuta maka a wani dan allo an ce ga inda zaka je in kai batan kai, ka je kai complain a taimaka ba, ka sani ba. In ma ka je ba sa jin Hausa. So da haka kai ƙoƙari in aka je hotel kafin ka fita ka tabbata an baka wannan katin. Wannan tsohuwar da aka zo kafin a bata kati, abokan zuwan an ba su ɗakuna, an ba su kati, sun fito sai take ganin kar ta tsaya kuma su mata nisa, kawai sai ta biyo su ba ta ɗaki ba. An zo ana ɗawafi da asuba, kusan asuba ba su gama umarsu ba. Ka san idan lokacin sallah ya zo suna datsewa, sai a tsaye da ɗawafi sai an gama sallah sannan sai a bari. To abokan tafiyarta sun ƙetara, kawai sai aka sa askar suka sa wannan abin rabawar. Abu na biyu, kar ma ka yarda askari a Makka ko a Madina ya rufe gyarka ce zaka mai magiya, baya ci, baya ci. So da haka an rufe, ga ƴan uwanta tana kallo sun ketara, ta yi ta yi a bata dama ta bi su, ba bata ba. Da haka me ya faru? Ta bata kenan. Mun kawo kai ta biyo mu, tana kuka. Daga ina? Ta ce yanzu suka shigo Makka, ita Adamawa ce. Muka ce to jira a gama sallah. Aka gama sallah, muka ce to ina ne hotel ɗinku? Ta ce bata sani ba. Ina katin ku? Ta ce ba a bata ba. To ina gaya maka mu kanmu da muka yadda za mu taimake ta, mun kwashe sama da awa 2 muna neman ya za mu yi ita. Mun fito daga haram, ya za mu yi mu gano ina ne ma masaukin yan Adamawa? Kuma ka sani ba dole ba ne a ce gaba ɗaya hotel ɗaya ya ɗauki alhazan jihar guda. Ta iya yi wakila wasu an kai su nan, wasu an kai su can, ina ƴan uwanta ba mu sani. Sai da muke sama da awa 2, kaga kenan ba ita ba, mu ma da muke da yar wayewa mun saba da wurin mun wahala. To dan haka A tabbata kar a bar hotel sai an kama wannan kati daga Makka. Sai a shigo a yi umra saboda yanayin lokaci, kuma na san malamai za su yi ta dorawa daga inda muka tsaya. Wannan dai shine abin da nake so in tunatar da yan uwa alhazai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wallahi an samu ibada. Wa alaikum salam. To bismillah. An yi mun izini? Okay, to shikenan. تسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, da girma martaba sarkin Bade kuma sakatare na hukumar alhazai ta jihar Taraba, malamai.
Wa'annan su ne hanshakan maluman mu da Allah ta'ala ya kaddare mu a cikin wannan dare, suka kawo mana wannan ziyara kuma suka yi nasihohi akan ibadar ta kawo mu. Allah ya saka alheri. Mun so abun a wuce haka saboda daɗin abun da zaƙin sa. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu ake ce muna yan uwa alhazan jihar Katsina an kawo musu abinci, ba su samu damar cin abinci ba, suna buƙatan wurin yanzu su ci abinci. Da mu ba da dama ba, mata 10 su yi tambaya, maza 10 tambaya, amma mata biyu a yi haƙuri a takaita. Mai tambaya na farko.
Tambaya na shine na farko, idan Allah sa mu, Allah ya kai mu gobe, mun je Makka ko kuma kafin mu shigo Makka za mu yi niyan ɗaure irami a mikati namu Zulhulaifa. To tambaya na shine, kamar shi irami mu maza ba mu saba ɗaurawa ba. Idan muka ɗaura za mu iya sa tumburunmu a kai, mu taimaka iramin mu kada ya zame, ko kuma mu yi ɗaurin baya? Don gaskiya nan da yawa yawancin mu ba mu iya ɗaure izani ba. To shi yasa muna zo mu ji bayani cikakke a kai. Yawwa, gaskiya ne.
To alhamdulillah, matsalar sanya belt ya faɗa da wani yare. Shi kake faɗa ko? Idan an ɗaura zanin nan a ɗaura belt a kai.
Belt.
Mazargi. To duk ɗaya dai. To a gaskiya a malikiya ba a yi. To amma diba da wasu mazahib sun ba da dama. Za ka yi ta gani ma a nan har wani ɗan belt suke sayarwa wanda za ka ga yana ɗauke ma da yan jika da za ka sa wayoyi. To idan mutum ya ga da ya bar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mahajjata, barka ku da yamma. Dan Allah ku yi haƙuri mutanen Katsina.
Abin da muke tambaya shine na farko, dukkan mu dai nan da muka zo muna buƙatan mu fasinjoji ne, muna buƙatan direba kamar yadda ɗazu malam ya ce, inda so samu ne kowane mota da a ce an sama mata shugaba. A taƙaice kenan, mutum ya taso daga Najeriya ya biya ɗimbin kuɗi mai yawan gaske, sannan ya zo bai iya aiki ba, to gaskiya ya koma kamar ba a yi abin ba kenan. Kuɗin ya tafi a banza, sannan abin bai amfana ba. To abin da nake so shine, me ake nufi da talbiya? Menene shi talbiya nan? Don mafi yawa kun faɗe shi a yadda kuka sani, kila mu kuma da yawa ba mu san menene talbiya nan. Shin menene talbiya?
Na.
Assalamu alaikum.
Talbiya shine faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine talbiya. Idan kai wannan kai ɗaya, sai kana maimaitawa, shine talbiya. Eh? To, na.
A taƙaice da kai ko da kalma ɗaya maza mu sai kai kalma ɗaya mata masu.
Ai a cikin motar ma za a samu jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين،